Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 40. Tana gama abin da ya kamata ta juya da niyyar fita daga ɓangaren abinta, don zuciyarta har lokacin tana cikin ƙunci. Fahimtar nufin da ya yi ne ya sa ya yi saurin riƙo hannunta, ya juyo da ita suna fuskantar juna. Duk suka yi shiru, sai ita da kuka ke neman ƙwace mata. Ɗora tsinin hancinsa ya kan nata ya yi saurin toshe bakinta da nashi, sautin kukan nata bai fito ba. Ba zato ta ji ya ja ta sun afka kan tafkeken gadonsa, ko kalma ɗaya bai yi amfani da ita ba wurin ba ta haƙuri. Kawai da salon soyayyarsa ya yi amfani wurin isar da saƙon shi na ban haƙuri da neman afuwa kan abin da ya yi. Duk da ya yi nasarar kashe mata jiki da salon shi, amma haka ta yi ƙarfin halin tattaro dukkanin ƙarfinta, ta ture shi daga jikinta. Murmushi ya yi ya sa ƙafa ya danne ta yadda ba za ta iya motsawa ba, ta yi ta yi ta ƙwace ta kasa. Ta ɗan soma dukan ƙirjinsa cike da shagwaɓa, har da hawayenta. Murmushi ya kuma yi a karo na biyu ya sa hannunsa mai yalwar gashi ya jawo ta jikinsa ya matse ta. Ta yi ɗan ƙara tana ƙoƙarin ture shi. Kafin ta ankara ya yi ƙasa da ita ya mata rumfa. Lokacin duk jikinta ya mutu murus. Ta tsare shi da manyan idanuwanta, shi ma ita yake kallo. Da yake gwani a fagen lubayya tuni ya soma harbinta da wasu kibiyoyi waɗanda suke fita daga idanuwansa. Saurin rufe idanu ta yi don ba ta iya ci gaba da kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Dariya ya yi har jerarrun fararen haƙoransa suka bayyana. Kwantar da kansa ya a jikinta ya laɓe har da wani lumshe idanu, yana sauke wani nannauyan numfashi. Buɗe idanuwanta ta yi ta soma shafa kansa tamkar wani bebi, tana wasa da dogon gashinsa da ke kwance saman kafaɗarsa. Cikin wani irin voice ya ce, "Ina son ki da yawa. Kishinki yana ɗawainiya da ni, don Allah ki kula da ni ki so ni, ko kwatan yadda nake son ki ne. Ke ce mace ta farko da kika taɓa burge ni, ke ce mace ta farko da na mallaka wa kaina da komai nawa. Kawai ki so ni ni ma, don Allah." Kallon tsakiyar idonsa ta yi ta ga har shining yake tamkar zai mata kuka. Tunawa ta yi waye Akbar? Namijin fama wanda bai san tsoro ba. Ɗaya tamkar ɗa dubu a fagen fama. Shi ne nan yake mata wannan magiya. Tabbas babu abin godiya sai Allah wanda ya halicci soyayya kuma ya rayar da mu a cikin alfarmarta. Zagaye wuyansa ta yi da hannayenta ta haɗa fuskarsu wuri guda, har suna iya jin numfashin juna ta ce, "Kana da shakku ne kan mace da tsawon lokaci take dakon soyayyarka cikin ruhi da gangar jiki? Macen da bata taɓa sanin waninka ba sai kai ɗaya tilo domin kai ne sirrinta? Macen da jininta ya gauraya da naka? Ni kam yadda na baka kaina haka na damƙa maka ragamar rayuwata. Fata na kar ka juya min baya har gaban abada, don zuciyata ba ta iya son wani cikin duniya ba idan ba kai ba." Kalamanta sun yi matuƙar tasiri a kansa, ya sake matse ta sosai a jikinsa, ya kamo hannunta ya ɗora kan zuciyarsa. Tana jin bugawar numfashinsa sosai. Runguma juna suka yi cike da farin ciki. Wannan yanayi ya sa suka dulmiya wata duniya ta daban. Ɓangaren Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya kuwa, ta yi matuƙar da-na-sanin saƙon da ta tura ga Babban Prince, sabida Ramlatul Aswad ta kawo mata binciken da ta yi kan Bimbi. Cikin binciken kuwa ta ji ashe cikin da ke jikin Bimbi a lokacin na Babban Prince ne, wannan abu ta ji shi kamar almara. Cikin wasiƙar da ta yi wa Prince ta sanar da shi maganar cikin da ke jikin Bimbi a lokacin da take turakar jira wai na wani ne cikin bayanta. Ta yi hakan ne don ta tozarta Bimbi ta shafa mata baƙin fenti a idanun Prince. Sai dai yanzu take ganin tsantsar shirmenta da ta fahimci ashe wai Prince shi ne mallakin cikin da ke jikin Bimbi tun lokacin. Prince Akbar kuwa daman bai kai ga ƙarasa karanta wasiƙar nata ba ya jefar da takardar, shi ya sa bai ga wannan rubutu nata ba da ke nuni da tsagwaron rashin sani da ya fi dare duhu. Wata dariya ta yi mai tattare da tsantsar baƙin ciki mara misaltuwa, tana jin tsananin tsanar Bimbi cikin ranta. Wato kenan Babban Prince ne ya amshi budurcinta ba ta sani ba? Wannan abu shi ya fi komai ɗugunzuma tunaninta. Yanzu da ta san cikakken labarin Bimbi sai ta ji ta fi tsanarta da kishi da ita fiye da kafin ta san wace ce ita. Ɓangaren Sarauniya kuwa, tuni ta sa an damƙe Ummu Nana ba tare da sanin kowa ba aka tura ta kurkuku. Ta sauya sabuwar babbar hadima. Komai yanzu cikin taka-tsantsan take yin sa don abin da Ummu Nana ta yi mata ya sa ta soma sanya rashin yarda ga dukkanin bayinta. Sarki Abdallah kam jiya yau jikin nasa don ya kasa kwantar da hankalinsa ya rungumi hukuncin Allah. Gani yake yana da mafita kullum. Duk wanda ya yi ɗamarar ja da ikon Allah sai dai mu ce ga fili ga mai doki.
Ɓangaren Mahir za mu iya cewa jikin nasa babu laifi. Yana kwance a gadon asibitin likita da ke duba shi ya shigo da yake kamar friends suke, don tare suka yi medical college. Jan kujera ya da ke kusa da gadon Mahir ya yi ya zauna yana kallon Mahir da ke ƙoƙarin tashi zaune. Taimaka masa ya yi ya tashi ya koma shi ma ya zauna. Kallon shi ya sosai cike da tausayawa ya ce, "Ya kake jin jikin naka yanzu?" Murmushi ya yi ya ce, "Jikin da sauƙi." Murmushi daktan ya yi sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Matsayinka na likita, ko ban faɗa maka ba na san ka san condition ɗin da lafiyarka ke ciki. Don Allah dakta ka manta da yarinyar nan kamar yadda ita ma ta mance da kai. Ta yi aurenta. Kawai ka manta komi da ya dangance ta, Please man, ka tausaya wa mahaifiyarka da masoyanka. Wannan ita ce alfarmar da nake nema a wurinka Doctor." Murmushi Mahir ya yi ya ɗago da kansa yana kallon daktan ya ce, "Kar ka damu dakta, zan yi iyakar ƙoƙarina na mance da shafinta cikin rayuwata kamar yadda ita ma ta yi." Faɗaɗa murmushi daktan ya yi ya ce, "Sound good. Keep praying, by God's grace you will succeed." Duk suka yi dariya. Miƙewa likitan ya yi ya miƙa masa hannu suka yi shaking hands, sannan ya juya ya fita. Komawa ya yi ya jingina da filo ya ƙura wa wani ɓangare na ɗakin ido. Tsanar Bimbi ne kawai yake ji ya cika masa zuciya. Gani yake yi idan da Allah zai sa ya haɗu da ita sai ya shaƙe ta ta mutu har lahira, kowa ya huta. Saboda wani irin tsanarta yake ji cikin ransa. Duk da wannan feeling ɗin da ke naso a sararin zuciyarsa, ƙasan ransa soyayyarta ne fal. Gaskiya Bimbi ta bar masa babban tabo da har ya bar duniya ba zai manta shi ba. Ya ci alwashin mantawa, rufe babinta ya lallaɓa ya ci gaba da rayuwarsa cikin walwala. Washegari aka yi discharge nasu, inda sai lallaɓa shi take komai yake so shi take masa. Fitittikewa ya yi a kan shi gidansa zai wuce ba yarda ta iya da shi haka suka masa rakiya har gidan nashi ita da Faisal. Masu aiki har uku ta ɗaukar masa saboda tsabar gata. Mahir hali a ƙoƙon rai, rashin mutuncin nasa har yanzu yana nan, amma kashi 50% ya ragu. Masu aikin nasa duk maza ne komai yi masa suke. Wani lokacin idan ya zauna shi kaɗai tunanin Bimbi sai ya soma bijiro masa, amma ya yi ta yaƙi da zuciyarsa don kam shi ma kansa ya san ta masa nisa. To mu dai muna masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa dangana. Mariyatul Ƙibɗiyya ba shiri ta soma haramar komawa gida, zuciyarta cike da damuwa iri-iri. Damuwarta na farko shi ne ta tabbatar ba ta da gurbi ko kaɗan a wurin babban Prince, sannan ga shi tana masifar shakkar tunkarar mahaifinta, kan kunyata shi da ta yi a idon duniya. Haka dai suka yi shirin tafiya. Sarauniya ta haɗa ta da dakaru su raka ta har boda ita da tawagarta. Cikin sanyin safiya suka ɗauki hanyar komawa masarautar Abu Ansar. Cikin hukuncin Ubangiji suka isa lafiya, sai dai tun da ta koma ko kaɗan ba ta ga fuska a wurin mahaifinta ba har tsawon kwana 3. Yayarta Gimbiya Kamariya ita ta ba ta shawara kan ta fuskanci mahaifin nasu da batu na neman gafara, don ya yi fushi mai tsanani da ita. Ba tare da wata gardama ba ta tunkari mahaifin nata. Tabbas ta nuna ta yi nadama kuma ta yi masa alƙawarin za ta manta da Yarima Akbar, ta rungumi duk wanda ya zaɓa mata. Hakan shi ne ya sanyaya ransa ya sauko daga fushin da yake da ita. Ya yi mata nasiha sosai kan tsautsayin da ke tattare da bijirewa umarnin mahaifa. Allah ya ba mu ikon rabuwa da iyayenmu lafiya, ya kuma ba mu ƙarfin gwiwar yi musu biyayya. Ɓangaren masarautar Barham kuwa, Babban Prince shi ne yake gudanar da dukkanin abubuwan da ya kamata Sarki Abdallah ya gudanar, sabida shi ne daman magajin masarautar. Ammar, Adil, Arif tubarkalla masha Allah, sun fara wayo sosai, ga wani irin girman jiki da suka taso da shi abinka da 'ya'yan hutu, kuma jinin girma. Bimbi kam ba ta da wata matsala da ya wuce ta ziyarci nahiyarta don ta gana da danginta da iyayenta, su ganta ta gan su. Bimbi kam ƙaddara ta fito da ita duniya ta tako arziki. Ba ta taɓa faɗa wa Prince cewa tana son zuwa Afirka ba, shi ma kuma bai taɓa tambayar kan hakan ba, sai dai ya shirya tsaf don ba ta mamaki. Yau da dare aka kai masa 'ya'yansa ɓangarensa ya shirya ya nufi yankin mahaifinsa da su. Gaba ɗaya yaran ba su ɗauki komai na Bimbi ba, haka suka fito Larabawa zuryan tamkar ba ruwa biyu ba. Arif kam idan ka gansa ka ga kakansa kamar har ta ɓaci. Lokacin da Sarauniya, Prince da Bimbi suka shiga da su wurinsa, kawai kallo ya bi yaran da su. Idanuwansa suka sauka kan Arif da shi kansa ya gano kamanninsa da yaron. Ko Prince da yake ɗansa bai yi kama da shi haka ba. Saurin ɗauke kansa ya yi gefe. Idan ya tuna baiwa ce ta haifi yaran sai baƙin ciki ya tokare shi. Hmm, ni ko na ce. Lallai kam wallahi Bimbi yanzu ta zarce ajinka. Kira ta baiwa ka gyara tunaninka tsoho. A to.
Bimbi na daga bayan Prince riƙe da Adil. Bai gano ta ba sai da Prince ya yi gefe ya hange ta, ta yi saurin rusunar da kanta cike da faɗuwar gaba, don wallahi har yanzu tana masifar shakkar wanga tsoho da ya kusa zama ajalinta. Tsayar da idonsa ya yi a kanta yana mamakin sauyawarta gaba ɗaya, tamkar ba wannan baiwa da ya sani ba wacce ta kawo masa fitina a masarauta. Bimbi uwar tsoro kamar farar kura. Jikinta sai rawa yake, sauran ƙiris Adil ya suɓuce daga hannunta. Hankalin kowa ya kai kanta. Murmushi Prince ya yi don ya fahimci tsoron mahaifin nasa take. Hannu ya sa ya amshi Adil ɗin daga hannunta. Take mata ƙafa ya yi ta yi saurin ɗago da kanta tana kallon shi. Ya kashe mata idanu. Sarki Abdallah yana kallon su. Tashi ya zaune ya miƙa hannunsa ga Sarauniya da ke riƙe da Ammar ya amshi yaron. Duk suka kalle shi cike da mamaki. Matsawa Prince ya kusa da shi ya miƙa masa Arif. Kallon Arif ya yi ya saki murmushi ya ce, "Allah ya raya ku ya sa kar ku yi zaɓi irin na mahaifinku." Shiru kowa ya suka sunkuyar da kansu ƙasa. Ya jima yana kallon yaran sannan ya ɗauke ido a kansu ya maida kan Bimbi. Kallon Sarauniya ya yi ya ce, "Ku fita ina son magana da uwar yaran." Gaban Prince ya yi masifar faɗuwa. Ya kalli mahaifin nasa. Bimbi kuwa saurin riƙo hannun Prince ta yi cike da tsoro. Da ido ya mata alama kan kar ta damu babu komai. Janye hannunsa ya yi ya juya ya fita, ita ma Sarauniya ta bi bayansa. Ya rage daga Bimbi sai Sarki Abdallah. Nuna mata kujera ya yi da hannunsa ta zauna, jiki a sanyaye. Tana sauraron abin da wannan tsoho zai faɗa mata. Duk da bata san abin da zai faɗa ba amma tana da tabbacin ba alheri ba ne zai fito daga bakinsa. Musamman yadda ta ga ya tamke fuska kamar wanda ya ga mutuwarsa. Cikin wata irin murya wacce ta amsa amo sosai a kunnenta ya ce, "Shakka babu, kina da jarumtar zuci, shi ya sa kika yi nasarar karya tarihin wannan sarauta mai tushe da cikar asali. Ƙasƙantacciyar baiwa kamar ki bata cancanci haɗa zuri'a da jinin wannan masarauta ba, amma ke ƙarfin zuciyarki ya sa kin yi nasarar hakan. Tabbas kin samu lambar yabo a wurina, don ina son mutum mai kafiya da kuma dauriya kan cikar burinsa kamar yadda ni ma nake. Wannan ya sa nake miki fatan alkhairi, amma hakan ba yana nufin na amshe ki ba ne. A'a, ni mutum ne mai magana ɗaya, ba na sauyawa, shi ya sa ba zan taɓa aminta da ke ba. Ki ci gaba da gwada hikimarki sabida duk ranar da na samu nasara a kanki, ina mai miki albishir da rayuwar ƙunci mai cike da nadama, don har yau alƙawarin kisanki yana nan babu sauyi. Kuma 'ya'yan nan naki dole sai sun ɗanɗani rayuwar bauta kamar yadda uwarsu take baiwa mara cikakken asali. Tarin da ya sarƙe shi ya dakatar da shi da faɗin waɗannan baƙaƙen kalaman gare ta. Tarin ya ci gaba da yi sosai, hakan ne ya janyo hankalin su Prince da ke waje suka shigo, suka nufi inda yake da sauri suna masa sannu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.